Kallo, da ita jirgin sama ke tashi, da ita lantarki ta samu ƙauyuka da birane, da ita ce kuma su wane da wani, kai har ma da wancaninka suke shiga yanar TikTok su yi rawa su yi tsalle. Sai tambaya ta zo kwakwalwar mai kallo, shin wace ce wannan? Amsar ita ce duniyar fasaha. A sakamakon bunƙasar zamani, har ma a sanadinta matasa ke cire tsabobi a crypto. Gaske ita dai fasahar ta baka damar sharholiya a kafar TikTok. Mai kallo, shirin Duniyar Fasaha shiri ne na Arewa Bridge Media ABM.
Sunana Idris Ahmad, kuma ni ne CEO na Mike Digital World Company.
A cikin wannan shiri namu na Duniyar Fasaha, ganin cewa yanzu ne mun fara gida, shin ya za ka bayyana mana fasaha?
So alhamdulillah, koyaushe aka ce fasaha ana nufin wani abu ne na ƙirƙira, a samar da abin da babu shi. A farko akwai fasaha da za mu iya kira kamar fasahan gargajiya. A farkon zamani da can can kafin a samu fasaha yawaita irin yanzu, akwai fasahan gargajiya wadda ta samu asali tun daga zamanuka kusan 3,000 da abin da ya wuce. Akwai fasahan gargajiya. Akwai wani sarki kamar ancient na ƙasar Iraq wadda shi fara samar da fasaha, wadda za mu ce fasaha ta samu asali tun farko daga alƙalami. Shi ya fara ƙirƙiran alƙalami, duba da yadda suka shahara wajen rubuce-rubucen littattafai a lokacin, shi zama suka samu wannan alƙalami ɗin. Bayan an samu wasu shekaru kamar 50 suka ƙara ƙirƙiran, har yanzu kuma za a alƙalami shi ya fara rubutu. So wannan fasaha ne wadda za mu ce na gargajiya. A farko yana da kyau mu fahimci fasaha kala biyu ce: akwai fasahan gargajiya, akwai fasahan zamani. A fasahan gargajiya, abin da suka fara zuwa a farko farko shine akwai kaman fasahan ƙirƙiro za a fara sa tufafi, wadda an samu wannan fasaha ne a ƙasar India a alif kusan 2050 aka fara samun tufafi. Wani ya zauna ya tunanin, yanzu muna ta rayuwa haka, muna saka ganye, muna saka, to bari mu ƙirƙiro wani abu da ba ganyen ba. Wannan kaga fasaha ne, amma a gargajiyance. Kamar muka dawo irin Egypt, ƙasar Egypt su ne ƙasa na farko da suka fara kawo tsarin gada, bridge. In an zo kogi ko an samu irin kwari haka, ba za a iya wucewa ba, sai a samu me za a tsallaka da shi. A lokacin sarkin Egypt ya fara kawo wannan fasaha na gada ɗin, shi ma can 4,000 da ya aka fara na duniya aka samu fasaha. So haka yake a fasaha kuma a zamanance. In ce fasahan zamani yanzu shine samar da wani abu da da babu shi. Mu ɗauka yanzu misalin kamar yanzu muna da fasahohi kala-kala. Fasaha ta farko farko da muka fara samu a zamanance shine kamar lantarki, wutar lantarki. Wannan fasaha ne wanda masana suka gama binciken suka gane cewa daga haske aka samu wutar lantarki, hasken walƙiya da kuma tsawa. Wanda ya fara ƙirƙirar wannan hasken lantarki ɗin ya ɗauki wannan ilimi ne daga hasken walƙiya fitowarta da kuma tsawa. A lokacin sai ya haɗo ta ya samu wannan fasaha ɗin, wanda ta samu ne kusan alif ina ga 18 kaman 22 aka fara samar da wannan fasaha na wutar lantarki ɗin. Su kaga za mu ce fasaha ta faro ne daga wutar lantarki aka fara. An ɗan yi gaba kaɗan, aka ƙara samun wata fasaha, ita ce fasahar rediyo, wadda shi ma ya samu asali ne daga shekarun shi ma alif 1827 wadda aka samu wannan fasaha ɗin. Kaga za mu iya cewa fasaha a zamanance, fasaha wani abu ne da ake samo da abin da babu shi. Kamar yanzu misali muka ɗauki fasaha tun a tushe, za mu ɗauki misali a cikin addinai guda biyu mu duka ba su yi saɓani akan fasaha ba. In ka ɗauka a cikin addinin Musulunci, a Ƙur'ani Allah ya ambaci fasahohi a waje da yawa, musamman irin ilimin taurari. Duk wanda ke da ilimin taurari ya sani inda zai je duba cikin Suratul Furqan daga aya ta 2 zuwa aya ta 6 zai samu wannan cikakken bayani din na ilimin taurari kawai. Hakan kana neman ilimin electricity, shi ne ilimin hasken wuta ko, in ka je ka duba Suratul An'ami za ka samu wannan bayani din na inda Allah ya fasa magana akan fasaha. Haka in kai geographer ne ma, kana son ka samu cikakken ilimi na geography, sai ka ƙwace Suratul Hijri, sai kalli Allah gama duka yin bayanin wannan fasaha na geography din. Haka kuma su kansu Christianity, ka duba cikin Bible, a cikin akwai Bible na Genesis a chapter 1 verse 40, 46, Ubangiji ya yi bayanin fasaha. Fasaha, wani irin fasaha? Shine fasahan samar da biology, kamar samar da halittu. Kaga yanzu muna da fasahan nan ai za a ce yanzu mutum ba zai aihu ba, cell ɗin shi ba zai aihu ba, zai ɗauka a je a sa a wani waje. To wannan fasaha ma an yi bayan tun da jimawa. Haka ruwa cikin Bible na Jacob chapter 19 verse daga 6 to 18, na ma har yanzu Ubangiji ya sake yin bayani akan fasaha na electric da za a iya samun haske ya gudana. Haka bayani akan taurari, ka duba cikin Gospel of Barnabas. Duk wannan haka addinai ne su ma sun yarda da me? Fasaha. So kaga kenan in muka duba mu a karan kanmu yanzu fasaha, dukkan ba wanda ba amfani da fasaha. Ko da an ce maka akwai wanda ba amfani da kayan fasaha yanzu, a ce ba amfani da kayan Yahudu da Nasara, in ka kalle shi zaka fa ba haka ba ne.
Dole zai sa kaya.
Zai saka kaya. Idan manomi ne zai je noma, fartanyan fasaha ce. Abin da ya kamata mutum ya wato fara gana shine menene ma fasaha. In ka fahimci me fasaha, to ka gama, tunda fartanyan shi fasaha ce ya kawo ta. Ko yanzu buhun da zai ɗauko kayan ya tsura shi kanshi buhun fasaha ne ya kawo shi. Ina ga ƙasar China aka fara yin buhu, su ne suka fara yin buhu da zane. Kaga fasaha ne ya kawo ta. So wannan shine abubuwan da fasaha ya kawo. A misali, a muka duba karan kanmu a rayuwar da muke cikin zama, fasaha ya zagaye mu. A cikin abu guda 10 za ga kowanne akwai fasaha a cikin shi a rayuwar ɗan adam. Misali, yanzu a ɓangaren ilimi akwai na'ura mai ƙwaƙwalwa, akwai tablet. Wannan duk fasaha ne, ya sauwaƙe mana yin karatu saɓanin da. Idan muka duba ɓangaren sana'u, yanzu sana'un fasaha ta shiga ciki sosai. In kaga za ka je shago, za ka samu calculator a shago. In ka je bayan calculator, za ka samu kwamfuta ma duk a shagon. Ga intanet, wannan duk fasaha ne. Ina ga intanet an same ta ne a 1969. Kaga lokacin ma Najeriya ma 'yanci aka samu fasahar intanet ko. Sannan akwai fasaha da ya shafi kaman irin nishaɗinmu. Kowane ɗan adam yana da nishaɗi, to har a nishaɗin akwai fasaha. In ka duba wani irin fasaha kenan, talabijin ai fasaha ne. Ina ga an samu talabijin a 1927 aka samu talabijin. Fasahar nan wani ya zauna ya ƙirƙiro. To yanzu ya za ya samu fasahan talabijin? Kuma yadda aka samu na rediyo, haka bi hanyar samu talabijin daga sauti, daga ƙara kawai ana ka bi haka aka samu wannan fasaha din. Haka in ka zo ka duba fasaha na abin da ya shafi kaman sauti, ji, jin abu ka ji daɗi ko akasin daɗi, haka duk fasaha ne ya kawo shi. So haka in ka duba a dunkule an ce fasaha, ba wani ɗan adam zai rayu ba da fasaha ba.
Mai kallo, da ita jirgin sama ke tashi, da ita lantarki ta samu ƙauyuka da birane, da ita ce kuma su wane da wani, kai har ma da wancaninka suke shiga yanar TikTok su yi rawa su yi tsalle. Sai tambaya ta zo ƙwaƙwalwar mai kallo, shin wace ce wannan? Amsar ita ce duniyar fasaha. A sakamakon bunƙasar zamani, har ma a sanadinta matasa ke cire tsabobi a crypto. Gaske ita dai fasahar ta baka damar sharholiya a kafar TikTok. Mai kallo, shirin duniyar fasaha shiri ne na Arewa Bridge Media ABM.